To ga gaskiyar abin da ya faru da Hadiza Gabon. A baya dai, Hadiza Gabon ana ganin mace ce wacce Allah ya mata halitta na jiki. Ma'ana mace ce wacce take da jiki ba wai siririya ba. Kwatsam a ranar Alhamis ɗin nan na cikin wannan satin da muke ciki, sai aka ga Hadiza Gabon ɗin ta wallafa wani hoto nata wanda aka ganta a rame matuƙa. An ganta ta koma siririya ne tamkar yarinya 'yar shekara 15. Wanda hakan ne ya sa mutane da dama suka shiga ɗimuwa da kuma tunani akan cewa shin me ya faru da jarumar. Hoton da ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane, wanda tun bayan lokacin da ita jarumar ta wallafa hoton aka fara mata ca aka. Wasu ma tunani suke cewa anya wannan Hadiza Gabon ce kuwa, domin Hadiza Gabon ɗin da suka sani mace ce cikakkiya kuma mai jiki. Wanda a yanzu a haka da kuke ganin wannan hoton za ku ga cewa tabbas Hadiza Gabon ta canja, ta koma siririya matuƙa. Na san mai saurare yana son ya ji me ya faru da ita jarumar har ma ta koma hakan. Maganar gaskiya a nan ita ce, jaruma Hadiza Gabon ta shiga wani tsari wanda ake kira da Slimming Program. Wani tsari ne wanda mutum yake sa kansa a ra'ayin kan nasa kuma. Wanda tsarin shi ne idan shi lukuti ne, wanda tsarin shi ne idan shi babban jiki ne da shi, muku yacce za ku gane idan shi lukuti ne, yana da ra'ayin da zai koma siriri tare da wasu sharuɗa da za a faffaɗa masa. Da dama dai ba za a baka ka ci wasu abubuwa wanda za su gina maka jiki ba, sai dai yawanci ka ci 'ya'yan itatuwa da dai sauran kayayyaki waɗanda za su rage maka ƙiba, da kuma wasu magunguna da mutum yakan iya sha duk dai don ya cimma burinsa. To wannan tsarin ita jaruma Hadiza Gabon ta bi ta koma siririya kamar yadda kuke gani. Aƙalla mutanen da suka tanka wannan hoto na jaruma Hadiza Gabon sun kai aƙalla mutum 1,200. Duk da haka dai mutane ba su daina tanka wannan hoto nata ba, wanda yanzu ma a haka ana samun ƙarin mutane da suke yin magana akan ita jarumar. Ga dai wasu daga cikin mutane wayanda suka yi mata magana akan wannan hoto nata. Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku game da sabuwar surar da aka ga Hadiza Gabon ɗin ta canja. Amir ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ba sa hannu a lamarin nan?" Kabiru Mariya ya ce, "Haba ke kuwa, ki yi wa kanki faɗa don Allah, ki yi haƙuri ki dawo da ƙibarki. Haba, wasu za su yi miki fassara muguwa fa." Ilyasu Ado cewa yi, "Masha Allah, amma wallahi kin fi kyau da ƙibarki. Wannan ramar muni ta yi miki." Shi ma Real MI cewa yi, "Don Allah Anty Hadiza, ki daina shan maganin da kike sha. Wallahi ko lokacin da kika zo Najeriya, kin fi haka kyau." Batula ma yi cewa dai, "Masha Allah, amma gaskiya baki kyau ba. Sai ka ce baki da lafiya, wannan kin fi kyau da ƙibarki." Aras Zango cewa yi, "Alƙur'an kamar mai ciwon yunwa. Maganar Allah kin fi kyau da ƙiba." Ita ma Sauda cewa ta yi, "Tsakani da Allah fa, maganar gaskiya, wannan rage ƙibar bai yi miki kyau ba. You look like mara lafiya. An sai shekaru suka kuma ƙaruwa." Rahama cewa ta yi, "Kamar furfura nake gani akan Anty Hadiza Gabon." To haka dai mutane suka yi ta tanka jaruma Hadiza Gabon ɗin a wannan satin. Sai dai wasu daga cikin masoyan nata su ma sun yi nasu comment ɗin wanda ya je kamar haka. "Ina so zan baki shawara, baki masifa ne. Ki guji abin da mutane za su yi ta tanka ki. A duk lokacin da za ki posting, ki rubuta tabarakallah, masha Allah. Aƙalla duk wanda zai ga posting ɗin shi ma zai karanta. Amma maganar gaskiya akwai haɗari ki dinga ɗora pics don a yi magana ana tanka ki. Ba a cewa tabarakallah, kuma baki san bakin wasu ba. Take care, Hadiza." Isa Ahmad Rufa'i ya ce, "In dai haka slimming yake, ya mai da mutum ya koma kalar tausayi kamar wanda ya tashi daga jinya, to babu ni babu slimming har abada." Kun Mofi ta ce, "Kun taɓa zama kun tambaye ta dalilin slimming nata? Sai dai kawai ku yi ta rating, kin yi kyau abin ki DJ." A gefe guda kuwa wasu daga cikin mabiyan ita jarumar neman shawara masu ke a gurinta su ma kan yadda za su koma kamar yadda ita ma jarumar ta koma. Wanda Lubabatu Aliyu ta ce, "Don Allah me kika sha kika ragu, mu ma mu rage tamu ƙibar." Ita kuma Rahama ta ce, "Wato a rayuwa idan ka ce don mutum za ka yi komai, wallahi babu abin da za ka yi. Kai jama'a, ka ji comment kala-kala." Daga ƙarshe Mina cewa ta yi, "Ikon Allah, ji yadda kowa yake deciding me za ta yi da jikinta. Mu fan ɗin Hadiza ne ko a rame ko da ƙiba, wannan huruminta ne kawai. Ni ma da zan rame haka.
ina so. So kawai mu yi mata fatan alheri, as long as she is happy with her body, shikenan. To bayan kwana ɗaya da sakin hoton da ita jaruma Hadiza Gabon ɗin ta saki, ta kuma sakin wani wanda shi ma dai a raman take. Ta wallafa shi sannan ta ce, "Another one." Mutane dai ba su gaji ba, sun ci gaba da tanka wannan hotuna nata da wannan rama tata da aka ga ta yi, wanda a gefe guda kuma wasu suke yabanta. To jama'a, kun ji yadda aka yi ta tanka ita jaruma Hadiza Gabon ɗin bayan an ga ta bayyana a rame sannan kuma siririya, wanda a baya a da an santa ita mace ce cikakkiya sannan kuma lukuta mai jiki. Kuma dai menene ra'ayinku game da wannan rama ta Hadiza Gabon? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon. Yanzu nan mu sauke odar a baya, jallabiya da dai sauran kayayyaki daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ka iya min magana ta WhatsApp number na da ke kan sikirim ɗinku.